من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yau Litinin, 3 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan March bisa ga lissafi na Gregorian calendar, lissafin da aka ƙaƙaba muna. Haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake dawowa da mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Kuka Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, ya kuma karɓi azuminmu, ya biya muna dukkanin bukatunmu. Wannan shekarar kamar ba za mu yi tafsir ba saboda wasu ƙaddarori na Allah. Na samu yanayi na rashin lafiya, rashin lafiya mai tsanani, wadda har na yanke hukunci a zuciyata cewa dai haɗuwata da ku dai sai dai in mun haɗu a Darussalam. To amma kuma rayuwa da mutuwa duka na Allah ne. Gani kuma zaune inda muka saba gabatar da wannan karatun, za mu fara karatun a yau. Mun kuma san waccan shekarar shi ba mu kammala tafsir ɗin ba ko? Mun ɗauko karatu 12 ga wata, kuma sai Allah ya kawo nashi iko. ‘Yan uwa musulmi, an yi ta addu'o'i a ko'ina, don haka ina matuƙar godiya, ina matuƙar godiya, kuma ina matuƙar godiya. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya raya mu mu ci gaba da wannan aikin, kuma mu ci gaba da faɗin gaskiya Ko mai ɗacinta, sa'an nan mu ci gaba da goyon bayan gaskiya a duk inda take. To zan fara ne da tambayar wani mai tambaya, wanda shine karatunmu na farko kenan ko a wannan shekarar, kaset na farko. Mai tambayar yana tambaya ne, ya ga a kowane lokaci muka tashi neman taimako, nikan fito ni da kaina in yi kira zuwa ga al'ummar musulmi, in ce ana neman taimako. Yana ganin haka bai dace ba. Ya samu goyon bayan mutane da dama waɗanda su ma suna ganin hakan bai dace ba. To saboda mahimmancin wannan tambayar tasu yasa na ga cewa babu shakka za mu fara da wannan tambayar ne a wannan shekarar. To ita shari'a ba abin da mutum yake kallon ya dace ba shi take kallo ba. Abinda Allah ya ga cewa ya halatta ga 'yan adam shi shari'a take kallo. Ba mu yawo gidaje na manyan mutane muna fada a ɗauka kuɗi a ba mu, a ɗauka alƙawali na kamfen a ba mu, mu zo mu yaɗa gaskiya da ƙarya, mu hautsina su guri ɗaya, mu riƙa karantar da mutane. Ina roƙon Allah, in dai har akwai wata rana wadda zan je gidajen manyan mutane ina neman kuɗaɗen da zan yi tafsir, ya zan in je can in ji nan, ya Allah ka ɗauki raina in san ban ga wannan lokacin ba. A duk lokacin da buƙata ta tashi, nikan fito da kaina. Ina da sama ga aya 40 na Alkur'ani waɗanda suka ce in buƙata ta tashi a fito a yaɗa ma al'ummar musulmi. Ina da sama ga hadisi 100 na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ke karantar da haka. Ina da gurare daban-daban, guri ya fi 10 inda Annabi ya fito ya nemi taimako, kuma da ya tashi ga al'ummar musulmi ya nema. Amshi na amsa, amshi na amsa, babba ya baka, gobe ya baka, jibi ya baka, gata ya zo ya ce zo yi min kamfen, ka ce na ƙi, ba gaskiya ba ne. Da in yi kamfen wannan gurin na fi so Allah ya ɗauki raina. Don haka wannan shine dalilin da ya sa a kowace shekara kuma a kowane lokaci idan buƙata ta tashi nikan yada ta ga al'ummar musulmi ga baki ɗaya, domin shi ma Allah ga al'ummar musulmi ya yada bukatun ko? Ya ayyuhal ladzina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
To Allah ya ce a ciyar, sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Shin gidan gwamnati ko gidan 'yan kasuwa manyan masu kuɗi ko gidan wasu waɗanda ake gani su ne ƙusoshin gari, su ne allazina amanu? Ku 'yan ku sauran musulmi ba ku ciki? Ko Kuna ganin ku ba ku cikin allazina amanu, waɗancan su ne allazina amanu kurum. Don haka ya ayyuhal lazina amanu, Allah ya ce anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka ciyar da ku ko? Allah haka yake, ku ciyar, kuma cewa ya allazina amanu, bai ce mu je wajen mai martaba ba, bai ce mu je wajen mai girma gwamna ba, bai ce mu je wajen honorable wane ba, bai ce mu je wajen his excellency wane ba, bai ce mu je wajen wane, a'a, Allah cewa allazina amanu. Kuma duk lokacin da manzon Allah ya fito ya faɗi ya ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu, wallahi zaka gano cewa akwai mu'minai. Lokacin manyan duniya ma suna kafirai, ba irin yanzu da suke musulmi ba ko? Manyan duniyan suna kafirai, kuma su 'yan kalilan ne. Wannan ya ce ni ne na goma da musulunci. Sa'adu bin Abi Waqas ya ce a ɗebe duka irin gidan manzon Allah, a ɗebe wa shi ne na uku a cikin musulunci ga baki ɗaya. Amma ba su da yawa, ba su yi wuce yawan masallacin nan ba. Idan an ce ya ayyuhal ladzina amanu ku ciyar, idan suka ciyar, wallahi za a je a yaƙi babbar daular da ta fi ƙasar Amerika ƙarfi da abin da suka tara, saboda su sai imani. Don haka ni ina aiki da ƙur'ani ne, ba ina aiki da tunanina ba, ba ina aiki da tunanin wani ba. Ko gobe buƙata ta tashi ta addini, zan fito da kaina in ce ya ayyuhal ladzina amanu. In ka tare ni in buɗe maka ƙur'ani, in maka ruwan ayoyi, in na gama sannan a kuma a yi ruwan hadisai cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, su Muwatta Malik, Sunanul Kubra na Baihaqi, Sunanul Darimi, Al-Musnad na Ahmad, Al-Musnad na Baqi ibn Makhlad, Al-Musnad, ga sunan littattafan hadisi ga sunan sun fi 100. Don haka masu irin waɗannan tambayoyin, ni kun ji hujjata nan, na aiki da abin da Allah ya ce ne. Don haka ku yi haƙuri, idan bai aiki da zancen ku ba, na yi aiki da zancen Allah ne, gani nake daidai nake. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sai ci gaba da karatunmu. Daga farko mutane dai sun ji kamar yau an canza alaramma ko? Ba su je alaramma Abdulkayyum Abubakar Ali, wanda shekaru 20 da shi muke tafsir a wannan masallacin ba. To mahaifin shi ne bai da lafiya, yana jinya ne, kuma ba a nan Sokoto ba. Yau ne ma za su daga, zai je asibiti domin ya yi jinyar mahaifin shi. Muna fatar Allah ya ba mahaifi Abdulkayyum lafiya. Ya Allah ka ba shi lafiya. Ko muna roƙo al'ummar musulmi a ko'ina waɗanda suka ji wannan karatun namu da su yi mishi addu'a, su roƙi Allah ya ba shi lafiya. Allah ya dawo muna da shi mu ci gaba da karatun mu kamar yadda muka saba. Sai kuma abin da muka al'adanta a kowace shekara, farkon karatunmu ba muna shiga ne direct cikin tafsir ba. Mukan ɗauki wani darasi, mukan ɗauki wani abu muhimmi mu tattauna, mukan yi wani kira zuwa ga al'umma domin ya zamo tuntuni da kuma neman gyara zuwa ga al'umma. To wannan shekarar ma dai abin da muka yi bara shine za mu yi, wato za mu kira zuwa ga ciyarwa. Duk da yake wannan shekarar bisa ga adalci an fi samun sauƙi bisa ga bara, to amma kuma sauƙin dai bai isa ba har yau. Muna kira ga masu hannu da shuni, kuma kira iri wanda na yi shekarar da ta gabata, tun daga shugaban ƙasa Mataimakin shi, 'yan majalisun shi, ministocin shi, har zuwa ga gwamnonin shi, har zuwa ga ciyamomi yanzu na local government ko 'yan majalisar jiha, har zuwa ga manyan 'yan kasuwa ga sunan daban-daban. Akwai wani ɗan kasuwa wanda ba sai ka game taron ma'aikatan gwamnati 1000 ya fi ƙarfinsu ko? To har su waɗannan 'yan kasuwan duka muna kira da cewa ku ji tsoron Allah. Har yau dai ciyar wadda ake yi bata yi ba, bata isa ba, a ci gaba da ciyar da talakawa, a ci gaba da amfanar da su, musamman cikin wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Har yau akwai al'umma da take cikin yunwa. Har yau akwai waɗanda abin buɗe baki ma yana buwayarsu ko? Na samu ne kuka yake yi, me yake ma kuka shi bai yi buɗe baki ba kuma ga sahur tafi. Ya ce la haula wala quwwata illa billah. Kuma a birnin Sokoto ga jikokin su As-Siddiqul Akbar. Ina jikokin dan Fodiyo suke? To ga irin waɗannan talakawan a ɗiba a ciyar a basu. Kuma wannan ciyarwan kada ta tsaya ga mutum ɗaya, ta je zuwa ga kowa. Abincin da ake a gidanka ɗebo ko da ƙalilan ne, samu wani bawan Allah wanda bai da gata ba shi ya ci. Je sawa buhun hatsi, sa a yi kunu, fito da shi lokacin buɗe baki, ba al'ummar musulmi su yi amfani da shi. Musamman mun san yadda jihar mu take ta Sokoto, Allah ya albarkace mu da yawan zafi ko? Ga tsananin zafi, sannan kuma ga tsananin yunwa, sannan ga wasu cikin manyan motoci dan ƙara dan ƙara suna tafiya. Idan mutum ya ce a ciyar kuma a ce ya yi laifi ko? Bara haka aka sa ni gaba, aka ce na yi laifi, na ce wai a ciyar, ai bai kamata ya yi wannan maganar ba, domin ran da Allah ya halicci ɗan adam, to inda an ce ran da Allah ya halicci ɗan adam, to Annabi Muhammad na raye ko? Har zuwa yau ba a taɓa ƙoshi kamar shekaran bara ba. Amma ni ba a bakina ba, a bakin waɗanda suka ƙoshi ɗin suka ba mu misalin akwai kaji na ta ɗawafi, an gina ɗakin Ka'aba daban-daban a jihar Sokoto, kaji na ta ɗawafi, kaji na ta ɗawafi. Duka na ce dai bai yi ba, kaji masu ɗawafi aljannu ke sayan su, aljannu Annabi Suleimanu suke sayin su, su je su kai gidajensu. Talaka na neman gari wannan ya ci bai samu ba, garin rogo bai samu ba. Na ce bai yi ba. Irin wannan tafiyar ko ba da ni ake yin ta ba. Tafiyar da ake da ni ita ce tafiyar da za a ɗebo a ba talaka, a zagaya ina mai bukata yake a miƙa mai, wanda bai ci ba ya ci, maimakon a saya kajin a je kasuwa a sai shinkafa a zo a rarraba ba mutane. To alhamdulillah bana ma sai gashi an ce ana son a raba shinkafa ko? To ban san shinkafan mi ce za a rabu ba, an ce za a rage mata farashi. Don me za a rage mata farashi? Muna cikin wadata, a rage ma shinkafa farashi. Kaji na ɗawafi, mutane sun wadata, suna cikin daɗi, suna cikin yalwa, kuma a zo a ce za a kwashe kuɗin hukuma a sai shinkafa a zo a rage mata kuɗi. A dole a ƙara mata kuɗi dai, in dai har gaskiya ne. Wai ba wani abu ne ake ba. Masjidu Ali ibn Abi Talib ne wasu suka fara ba da shawara a zo a rusa masallacin. Na ce a zo a rusa masallaci ba nan aka fara cewa za a rusawa ba, ɗakin Ka'aba aka fara cewa za a rusawa. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil.
الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Doka masu ƙoƙarin rosa masallatai da sauransu, ga yadda Allah ke yi da sunan. Ba nan aka fara cewa za a rusa ba. Wasu kuma a'a, a haɗa ne faɗa da mai girma gwamna ko mai girma wane ko mai girma wane ne ce ko mai girma wa ko wane ne, a haɗa ne faɗa da shi in dai ba a haɗa ne faɗa da Allah ko manzon Allah ba. A haɗa ne faɗa da kowa in dai ba a haɗa ne faɗa da Allah ko manzon Allah ba. Kuma wannan mimbari ba ni kamfen na kowa a cikin shi in ba na Allah ko manzon Allah ba. Mimbari ne da kake ji ana faɗin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, irin su Umar al-Faruq, irin su Usman bin Affan, irin su Ali bin Abi Talib, waɗanda su ne mumine na gaskiya, waɗanda Allah ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan ko?
أولئك هم المؤمنون حقا.
Allah ya ce su ne mumine na gaskiya. Don haka wannan gaskiya ce nake faɗi. A fito a ciyar da mutane, a fito a ciyar da mutane, a fito a ciyar da mutane, a taimaka musu. Har yau dai suna cikin wahala. Har yau akwai waɗanda ba sa iya buɗe baki kuma su yi sahur. Wasu kuma suna can inda dala za a karya kumallo, suna iya karya kumallo da dala ko su yi sahur da dala, su yi buɗe baki da pound sterling. Akwai waɗanda sun kai wannan matsayin. Sannan wannan kada a ɗauka waɗanda suke gefen gwamnati ko a'a, har ku 'yan kasuwa, har ku 'yan kasuwa kuna ciki, ku ɗebo ku ciyar. Masu dukiya, masu hali, waɗanda suka taskace, su ɗebo su ciyar. Ko jira kake sai mutuwa ta zo maka? Yau gashi an kai ka cikin kabari an rufe 'ya'yanka, an raba dukiya, wancan ya ɗauka ya sai makaruwa a tamfata 200,000, wancan ya sai makaruwa leshin 500,000, wancan ya ɗauka, ana ci ana shagalin biki da dukiyar. Kai kuma kana cikin kabari kana ɗanɗanar abin da ka sana'anta makanka, abin da ka shuka makanka a cikin rayuwa. Don haka ka ɗiba ka bayar. Allah Maɗaukakin sarki yana karantar da mu cewa fa rayuwar nan fa ba dawwamammiya ba ce, lokaci ke gare ta, kuma lokacin nan ƙalilan ne. Annabi ya ce sittuna au saba'una. To sittuna au saba'una a lunka ma sau 10. Sittuna au saba'una ko? To mu ɗauki saba'una. Saba'una ɗin ma a lunka ma sau 10, ba 700 ba? Shekara 700 ko ba su ke ba su ke nan ba? To da shekarun nan 700 har yau baka kwan 100,000 duniya ba. Menene riba? Ran da mala'ikin mutuwa ya zo ya damƙe ka, menene riba? Menene dukiyar taka za ta amfana maka ga mala'ikin mutuwa gabanka? Allah Maɗaukakin sarki na cewa ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ku mu'minai, ku ciyar mimma razaqnakum ko daga abin da muka azurta ku da shi. Ku ɗiba cikin arzikin nan da muka ba ku, ku ɗiba ku ba suwa tun gabanin wani yini ya zo, wanda wannan yinin fa la bai'un, babu kasuwanci fihi a cikin wannan yinin. Wallahi ɗan adam zai ce ya Allah, da uwata da ubana da matana da ‘ya'yana na bayar, a rage mini azaba ta minti 30, ya Allah in ɗan ji sassabci. Allah ya ce ina.
Wannan yini ne wanda babu wani kasuwanci a ciki, wala kulla, kuma babu wata soyayya ciki. Allah ya sake ka ce in kana da wani masoyi wanda ya ɗaure magin duniya, ya nuna maka cewa kana bisa mulki kada ka ciyar, ko kana ɗan kasuwa kada ka ciyar, ko kana kaza kada ka ciyar, kowane ne wanda ya ɗaure magindi, to yau je gurin shi ya fanshe ka. Wanda dukkan dumfara cikinsu sai ka ga ya kauce kai, ya bi nan honorable commissioner ya yi nan, speaker ya dona kai, shi ma yana can tashi ta ishe shi, ko wane ne shi ma tashi ta ishe shi, wane ne tashi ta ishe shi. Sai ka ce to bari in yi wajen babana da mamata, duk yadda bala'i ya kai uwata da ubana ba su guduna. Sai ka don faru uwa, ka don faru uba, sai ga kowannen su gudun kai kai. Allah ramadu, Allah ce maka muna da aya.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Wallahi sai mutum ya koma ya ce, ya Allah, duk duniya gaba ɗaya na haɗa da uwa da uba da ƙabila ta da ƙabilun da suka wuce da waɗanda za su duk Allah na haɗa, a ɗan sassafta mini ya Allah. Allah ya ce ina uwa dai ka ta kacin mata, uba kacin mai, kowane gudu yake ko yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Wallahi mutum zai kalli uwa, uwa ta kalle shi ta ji kamar ta kalli bakin kumarci. Haka ma zai kalli mahaifin shi, in ya hangi mahaifin shi zai ga kamar ya kalli wani irin bakin kumarci. Ba mai son ganin wani, ɗa bai son uba, uba bai son ɗa, masoyi bai son masoyi, ba wanda yake son wani, kowa tashi ta ishe shi, kowa tashi ta cika cikin shi. Tunani yake ya za a yi ya tsira cikin wannan yinin, ga rana tana kusa ga kawunan mutane, tana tafasan mutane, zufa yana zuba ga ƙasa, tun zufa na zuba ga ƙasa, tun ƙasa na cinyewa har ƙasa ta fara amaye zufan mutane. Bala'i ya kai bala'i, babu inda ɗan adam zai je. Ibnu Abid Duniya a littafin shi na Al-Mawsu'at ya zo da wani asari daga Umar Al-Faruq, ya ce wallahi Umar, idanun Umar sun yi wani layi na hawaye kamar layi hawayen barewa saboda yawan kuka. Kullum tuna yake yi, shin wai gobe kiyama idan ya je ya zai fuskanci Allah a matsayin na shugaba, an ba shi shugabancin al'umma, ya zai fuskanci Allah? Wannan shine kullum lissafin Umar. Don haka kuka yake ta yi, kuka yake ta yi, har layin kukan ma ya tabbatu kamar hawayen barewa, ga ya yi layi ga kumatin shi haka, ga fuskar shi, saboda yawan kukan da yake. Umar al-Faruq wanda faɗa aljanna ne to anan duniya ko yana cikin asabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Sa'an Umar yana cikin al-ashara al-mubashsharuna bil janna, amma kuma wannan bai ishe shi ba. Tunane yake ya zai haɗu da Allah. Don haka kullum abincin gidan Umar ya kwashe ya rabi. Bara na babu misalin ɗaya daga cikin 'yan aljanna tun anan duniya, Usmanu bin Affan Zunnurain, lokacin da aka yi fari, lokacin Abubakar As-Siddiqul Akbar. Lokacin wa? Lokacin Abubakar As-Siddiqul Akbar. Ashe kun ga ko a wani lokaci Allah na iya jarabta al'umma da fari ko? Allah ba ruwa ne da wane ne shugaba. Mutane suka shiga cikin wahala.
Dan nan suka yi kwamiti, aka samu shugaba, aka ce ya amiral mu'minina, as-sama'u lam tum, bata yi ruwan sama ba, bata zubo da ruwa ba, balle mu yi dafe-dafen, balle mu yi shuka har mu cimma abinci. Wal ardu lam tambut, kuma ƙasa bata tsiro da wani abinci ba. Wannan su fi shiddatin, sa'an nan mutane suna cikin tsanani. Don haka ka biɗo mana wata hanya. Da yake Abubakar as-Siddiq akbar ne, waliyin Allah, sai ce ku yi hankuri ku koma gida. Ya ce ku ƙara haƙuri. Ya ce wallahi zan roƙi Allah zuwa gobe da mareci abin nan da kuke ciki wallahi sai ya ƙare. Wannan musibar da kuke ciki zan roƙi Allah kuma Allah zai amsa. Domin akwai addu'o'i ga sunan da ake yi ko kuma Allah ya amsa. Don haka zan roƙi Allah kuma Allah zai amsa, kuma zuwa gobe da haka musiba ta ƙare. Don haka ku yi haƙuri. Zuwa gobe sai ga labari ya cin musu Usman bin Affan ya ɗauku kaya, ya ɗauka haja ta sayarwa daga ƙasar Sham, zai shigo da ita garin Madina. Da haka dukkanin wasu manyan 'yan kasuwa waɗanda suke gurin su zo su saye, idan sun saye su ninninka kuɗi ko sa'annan su sayan ma al'umma da tsada. Mutane na ta wahala, mutane na ta wahala. Wayanda 'yan kasuwan suka taru suka zo ma Usman. Usman ya fito, me ke faruwa kuma? Ya ce wa mata sha'un, me kuke so kuma? Sai suka ce ai labari ne ya zo muna, an ce ka zo da kayan abinci kala-kala, raƙumi 100 kaza, menene abinci nau'i kala kaza, abinci wanda kuma gashi ana cikin wannan yanayin, shi na muka rugo mu zo mu sayi abincin da tsada. Su fa tunanin su kurum su sayi abincin su kai su ɓoye, su riƙa fitarwa sannu-sannu suna sayar ma al'umma da tsada. Sai da na Usman ya ce to nawa kuka sayi? Suka ce mun sayi kaza. Ya ce ban sallama ba. Suka ce mun sayi kaza. Ya ce ban sallama ba. Mun sayi kaza. Ya ce ban sallama ba. Har suka kai cewa kai abin nan fa ya kai farashin da ba mai iya saye shi, ba wanda zai iya ɗora maka riba sama ga abin da muka saya. Ya ce wallahi akwai mai ɗora mai riba. Ya ce akwai mai ɗora mai riba yana nan. Ne ne fa Alhaji wane, ne ne fa wane da wane, duk garin nan idan muka saya ba a saye ba, ba wanda zai iya ɗora maka riba. Ya ce wallahi akwai mai ɗora mai riba. Suka ce to wane ne zai ƙara maka wannan riba? Ya ce wallahi ni ku sani Allah ya riga ya ma ƙara mini riba. Abinci zan kwashe in rabe matalakawa kyauta. Duk abin da yake na dirhami ɗaya Allah ya ce zai ba da dirhami 10. Kowane aiki na gari yana da linki 10 ko?
Man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha.
Don haka duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki yana da 10 kwatankwace shi. Don haka wane ne zai iya lunka mini cikin ku sama ga yadda Allah zai lunka mini? Ya ce to ku sani, ya ce wallahi inni ashhadu, cewa lalle ni na shaida, kuma ashhadu Allah, na shaidar da Allah anni qad ja'altu hadha ta'ama sadaqatan ala fuqara'il muslimin. Yace na sanya wannan abincin ya kasance sadaka ga talakawa na musulmi, a ji a rabe musu. Abdullahi da Abbas ya ce muka ji labari babba, irin wannan abinci raƙumi 1000 kaza an ɗauko cike da abinci a rabe fi sabilillahi kurum. Wani ɗan adam ne zai iya wannan aikin? Suka kwana cikin Mamaki. A wannan lokacin kuma manzon Allah ya yi wafati. Ɗa ba sai ce can cikin dare sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin dare, alhalin manzon Allah ya ci kwalliya, kwalliya irin wanda ban saba ganin manzon Allah na yi ba. Ya ci gashi sanye da wata jubba ta haske, kai jubba ka ta kaɗa ce ko roba ko? To shi wannan ta haske ce, yana sanye da takalmi na haske. Ya ce manzon Allah ya fuskanto, ya ce ya Rasulallahi, na ga kana ta gaggawa, ina ka yi? Ya ce wallahi Allah ne ya gayyace ni in je ga wata mata can cikin matan aljanna ya ɗaura aurenta da Usmanu bin Affan. To ka ji irin abin da aka so dukkanin shugaba da wani mai hali, irin waɗannan shawarwarin su ake bashi, ba faɗa mishi ake talakawa wasu na can kaji na ɗawafi ba. Irin wannan shawarar ita ake ba su. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam as-sadiqul masduq shi yake ba mu labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake karantar da mu, yake addu'a, ya ce ya Allah, duk wanda Allah ya jibinta ma wani al'amari na wannan al'ummar, yanzu yana shugabancin wani abu, kada ka ɗauka wani na cin na cewa shugaban ƙasa ya shiga uku ko ce gwamna ya shiga uku, shugaban 'yan kasuwa shi ma ai ya shiga uku, shugaban 'yan doya ya shiga uku, shugaban 'yan shinkafa ya shiga uku, shugaban 'yan manja ya shiga uku, shugaban 'yan shadda ya shiga uku, shugaban 'yan sun shiga uku. Sai watan Ramadana wai sannan ne bala'in suke tashi, abu ke ta ƙara farashi ko? Su ma waɗannan sun shiga uku. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu, yace duk wanda Allah ya jibinta ma wani al'amari na wannan al'ummar ya tsananta musu, yace ya Allah kai ma ka tsananta mishi. Bibi rahama annabi, biye shi ake da duwar wasu ana jifa, kafafuwan annabi suna zubar da jini. Aka aiko mala'ikin duwar wasu ya zo ya faɗa ma annabi, Allah ya yi fushi da waɗannan mutanen, ga mala'ikin duwar watsu nan ya zo a ɗauki duwar watsun Makka da duwar watsun Ɗa'ifa a kwankwace su su mutu a huta da su ga baki ɗaya. Shi ma mala'ika Jibrilu da aka aiko da saƙon hasale yake, mala'ikin duwar watsun shi ma hasale yake, Allah ya hasala. Amma kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah, ina roƙon kai musu haƙuri, ba su san ni manzon Allah ba ne.
بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Nan take mala'ika Jibril ya buɗe baki ya ce laƙad sadaƙar lazi sammaka ra'ufar rahima, Allahn da ya sanya maka suna ra'ufur rahimun ya yi gaskiya. Ku dubi haƙuri annabi, amma saboda taɓa talakawa a bar su da yunwa, a haɗa kai, 'yan kasuwa su haɗa kai, gwamnatoci su haɗa kai, a cuci al'umma, a cuci talakawa. A haka annabi ya ce ya Allah, duk wanda ya tsananta ma wannan al'ummatawa, ya Allah gobe kiyama ka tsananta mishi. Kuma wallahi waɗannan talakawan da kake gani kamar ba kowa ba, cikinsu akwai mazaizai waɗanda Allah ke so, waɗanda su yin sun tashi ba roƙon Allah suke ba, rantsuwa suke ma Allah su ce ya Allah mu rantse sai ka yi kaza, kuma wallahi Allah ya aikata abin da suka rantse. Ibnu Abi Dunya ya zo da shi a cikin Al-Mawsu'at, wani dattijo daga cikin dattawan musulunci wanda ake gani ba kowa ba, yana bisa abin hawa za su je wajen yaƙi.
Sai abin hawan ya gudu tare da dukkanin abin da yake na guzure shi. Don haka shi tun nan ma mutuwa shi ta zo kenan ko? Ga ka cikin hamada, ba ruwa ba abinci, abin hawa ya gudu, kaka za a yi kenan? Sauran jama'a suka ce to mukan dai mun kwashi kayan mu za mu wuce. Ya ce ku tsaya min, suka ce mu tsaya jiran ka har yaushe za ka ga wanga raƙumin. Ya ce ai yanzu raƙumin zai dawo, wallahi sai ya dawo yanzu. Ya miƙe ya yi alwala ya yi sallah raka'a biyu, ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, ba roƙonka na yi ba, rantsuwa ne maka sai ka mai min da raƙumina. Yana rufe baki raƙumi na dawowa. Talaka ne wanda idan ka gan shi ya zo neman aure gidanka ba za ka ba shi ba, idan ya zo bakin ƙofar gidanka za ka ture shi, ba za ka bari da shiga ba. Amma kuma yana da irin wannan matsayin wurin Allah. Na saba ba mu kisar Imamul Hadarami, Al'ala Al-Hadarami. Abu Hurairah ya ce wallahi ni gaba na aka yi. Sun kama hanya suna tafe, sai ga ruwa sun gitta musu, ba gaba ba baya kenan ko ba yadda za a yi su wuce. Suka ce to yanzu shikenan daɗa yaƙi ya ƙare, mun kai mun cimma har inda ruwa suke, ba mu iya tsallakawa, da haka ku jiyo mu dawo. Ya ce a'a wallahi wannan yaƙin za a yi shi. Ya ce ku shiga ruwa mu je. Mutane suka riƙa kallon shi, Al'ala Alhadarami wannan talakan wanda ba kowa ba. Ya ce ku shiga ni na ce. Abu Huraira ya ce dubbanmu muka shiga cikin waɗannan ruwan, muka yi tafiya har muka tsallake waɗannan ruwan. Ya ce wallahi babu wanda ke tafi ƙasa ko wanda ke bisa wani abin hawa wanda ƙafafuwan shi suka jiki. Ƙafafuwan wani ɗan adam bai jiki ba, ƙofaton wani doki ko raƙumi ba su jike ba har muka tsallaka ruwan. Bayan mun tsallaka ya juyo ya ce akwai wanda ya manta da wani abu ko wani abu nashi ya faɗi, mu juya mu je mu ɗauko mu kawo mishi. Ku dube irin wannan, suna nan cikin bayan Allah sake, kana kallon su ba kowa ba, amma su a wurin Allah sun fi taron a tara a cika jihar Sokoto da irinka, saboda irin matsayin da suke da shi a gurin Allah. Ba su kaɗai ba ne, akwai mutumin da ya ce na kasance ina zagaye, ina ɗan yawace-yawace, ina matsayin mayaƙi haka gefen wuraren ƙasar Iran, ina zagaye haka. Ya ce sai na yi kicibis da wani ƙato cikin daji daga nisan shi. Na ɗaga kai na duba, na ɗaga har ƙasa na duba, shin wannan wani aljani ne ko wani kututturo icce ne ko mene ne? Ya ce sai wannan mutum ya ce mini yaƙi zai yi da kai yanzu, in kana so za mu yi musayafa, in baka takobi ka riƙa ni in riƙa mu wanda ya kashe wani shi kenan, ko mu tsa'ana ko kuma in baka mashi mu yaƙi da kai, amma faɗayanmu bai ɗaga nan sai ya mutu. Ya ce na dibi wannan ba samudan ƙato. Ya ce na nina ina faɗa da wannan. Ya ce jikina ya sanyi. Na ce mai ko ɗaya, ni ko ɗaya ba za a iya da iya kai ba, kada ya haƙuri. Ya ce sai ya zaburo sai ya ɗauke ni, ya ɗora bisa kai ya buge, ya taushe da ƙyar rake sheɗa. Ina cikin wannan yanayin wannan mutumin ya ce to yanzu wani irin nau'in kisa kake so yi maka? Wani irin nau'in kisa kake so yi maka? Ya ce sai fa hankali na tashi da ƙyar nake sheɗa. Ya ce sai na tuna da wata addu'a, sai na tuna da wata addu'a, don haka na kira Allah da wannan addu'a, ni ce ya Allah ka fitar da ni daga wannan katon, babu ta inda bai fi ƙarfi na ba, don haka ya Allah ka fitar da ni. Ya ce wallahi ji ɗaya ni kamar nasu ma.
Minti 2 haka ya ce ko da na duba sai na ga ƙato kwance gashi ya mutu ba rai. Na tashi na kakkaɓe, na duba, Allah na kira, ba yanda za a yi da wannan ƙaton. Da na so da na karanta muku addu'ar da ya karanta, wallahi gaskiya ce nake faɗa muku, haƙul yaƙini. Duk wanda ya rinjaye ka ka karanta wannan addu'ar sai ka rinjaye shi. Ga komi ne ne ga waɗanda suke ta sharholiya. Yau ku bari sai shekara ta 2027, azumin ƙarshe zan zo nan zan zauna, ku faɗa mini wani na kuke tunanin cewa ko ungo su bai da mutum biyu. Na rantse da Allah, ina rantsuwa da Ubangijin wannan Ƙur'anin, idan na karanta waɗannan, idan aka yi waɗannan addu'o'in, wannan wanda bai da mutum biyu sai ya kada mai mutum miliyan 100. Ina rantsuwa da Ubangijin da ya saukar da wannan Ƙur'anin. Don haka 'yan kasuwa ku ɗiba ku ciyar, kuma wannan sharrin ku aji shi gefe, wallahi bai kai ku ko'ina sai zuwa ga wuta, kuma bai albarka. Duk wanda ya matsar da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama dukiyar shi da ya samu da duk abin da ya sana'anta duniya bai albarka. Abu Lahabi bai azabtar da musulmi a farkon lokaci ba. Allah ya ce ma agana
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
To wallahi duk wanda ya tsananta ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya tara bai amfane shi. Shi yasa ya tara dukiyar, ‘ya'ya su taru ‘yan iska, mata su zama karuwai, ‘ya'ya maza su zama mashaya, ko ya komo dare ya bai bacci, tunani yake yi, wancan yaron an kama shi da bindiga, ita waccan tana can tayo cikin shege an zubar, ta sake cikin shege an zubar, ta sake cikin shege an zubar. Wata yarinya ta bugo waya, ban ɗauka ba, ta turo text message ta ce wallahi cikin shege biyar ubanta na zuban mata. Kuma mai hali na bai zakka, bai kyauta, bai sadaka, bai alkhairi, ko bai son ya ga ayi alkhairi. Ta ce ciki biyar yana zuban mata, ubanta shi ya zubar da cikunan guda biyar. Gobe kiyama ya za su yi da su idan an tayar da su? Duk da wadda aka turbuɗe mau'uda, ya za ka yi da su ya an tambaye su? Balle wa'in
الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Don haka wallahi wa'annan cikunan biyar duka sai sun tashi nin kiyama sun riƙa kwalan shi suna challenging ɗin shi a wurin Allah, bi ayyi zambin qutilat, da wani dalili aka kashe su, don mi aka kashe su, laifin mi suka yi? Ka juya, to ai ni tunda musulmi nake ina sallah masallaci kaza, ana kaza da ni, bari in ji. Ka juya ka dubi Annabi, Annabi ya baka baya. Muna nan tafi, musulmi za su kalli Annabi, Annabi ya juya ba su baya, bai son ganin su. Ka zo yinin kiyama Annabi bai son ganin ka, to riban mi ka ci? Don haka ne a raba ni da kowa, kowa ban su, in dai ka ban ni ina tare, ina cikin jama'a su As-Siddiqul Akbar. In dai ina cikin jama'a su As-Siddiqul Akbar, alhamdulillah. In ka bar ni da Allah na, ka bar ni da Annabi Muhammad, ka bar ni da tauhidi, shikenan. Amma dai wannan gaskiya ce na faɗe ta. In kashi na za a yi, don Allah al'ummar musulmi kada wanda ya tada hankali a zo a kashi. Ba ni aka fara kashewa ba, Banu Isra'ila sun kashe annabawa kaka suka kare. Sannan an kashe manyan musulmi manya-manya daban-daban. Umar Al-Faruk yana cikin sallah aka kashe shi. Usmana bin Affan yana rungume da Alkur'ani aka kashe shi.
Da ranar da za a kashe shi sai da ya mafarkin manzo Allah. Manzo Allah ya ce jiranka muke yi ka taho ya kai Usmanu. Ali bin Abi Talib ya dawo da masallaci sallar asuba aka kashe shi. Wajen yaƙin Uhud an kashe Hamza bin Abdul Muttalib, an kashe zaratan mazaizan musulunci. To ni awa.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Wallahi zaratan musulmi ne. Allah madaukakin sarki yake ba da labari, minal mu'minina, daga cikin muminai, rijalu, akwai wasu zaratan mazaizai aka zo da shi na kira don a nuna irin girman da suke da shi. Sadaqu ma ahadullah alaihi, waɗanda sun gaskata alƙawalin da suka ɗaukan ma Allah, alƙawalin da suka ɗaukan ma Allah na cewa a rayuwarsu da mutuwarsu da komai nasu na Allah ne. Allah ramu baka bani aya don Allah.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المؤمنين.
To waɗannan muminan Allah ya ce akwai su waɗanda komai nasu na Allah ne. Sahabin da ya ji yana ana gina mishi gida, sai aka saukar da aya iktaraba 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 linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Ana saukar da aya cewa kiyama ta kusa, ya ce a roshe gidan. Aka roshe. Shekara ta 40 masallaci yaka kwana bai da filo in ba takalmin shi ba. Alhassan bin Abil Hasan Albasari shi ya ba da labari. Don haka cikin wayannan zaratan mazaza akwai waɗanda sadaku ma ahadullah alai, sun gaskata alƙawalin da suka ɗaukan ma Allah. Allah ya riga ya ce ‘yan aljanna ne, sun yi abin da dole Allah ya wajabta shiga su aljanna. Irin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, irin su Umar al-Faruq, irin su Usman bin Affan, irin su Ali bin Abi Talib, irin su Abdurrahman bin Auf, irin su Aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida bin al-Jarrah, irin su Sa'ad ibn Abi Waqas, irin su Sa'ad ibn Zaid. Ga su ne irin su Sa'ad bin Mu'az, wanda radda ya mutu yayi wafati, makwabtan shi ma waɗanda suke gefe shi cikin masallaci annabi ba su san yayi wafati ba, cikin masallaci annabi yayi wafati. Sai ga annabi na gaggawa, annabi ya zo ana ya Rasulallah lahiya, ya ce wallahi al'arshin Allah na can ya girgiza. Ihtazza arshur Rahman li mauti sa'adin, saboda mutuwar da aka yi yau ta Sa'adu, al'arshin Allah ma sai da ya girgiza. Irin waɗannan mazaizan, wa minhum man yantazir, cikin su akwai waɗanda jira suke dama ta zo su ma su aikata irin wannan, irin su Barra'u bin Malik, shi da ya samu dama, manzo Allah ya ce Barra'u na cikin mazaizan nan, talakawan nan da idan ka gansu ba ka sake mai da dubi zuwa gare su, in sun cire suturarsu ba ka sayan ta kwabo, amma in ya yi ma Allah rantsuwa Allah zai aikata. Aka je yaƙi, musulmi suka sha wahala cikin yaƙin, aka ce Barra'u roƙan muna Allah sai mun ci nasara. Mun ji manzon Allah ya faɗi wannan, kada ka ce komai. Ya ce to ya Allah na rantse maka yau sai musulmi sun ci nasara, ni ko yau sai na yi shahada. Don haka su mutuwan ma suke so ko? Khalid bin Walid da ya kwasa rundunar musulmi ya biyo da ita wata kwarkwada wadda ake cewa ga tarihi aljannu kadai suka taɓa bin wannan hanyar. Wallahi duk shirin da aga waɗannan abokan gaban, duk shirinsu Mutum ya fi sojojin 300,000, soja 300,000, wasu kan giwa, wasu kan doki, wasu kan menene. Ga musulmi 'yan kalilan, wasu ma takobi gare shi ya yi tsatsa, wani takobin shi idan ka ɗauko ma ya fara karyewa. Suna bullowa, su mutuwa suke so. Arnan suka ga cewa ga masu son mutuwa, ga waɗanda ke shela ina mutuwa take su zo, ta zo ta ɗauke su yanzu yanzu. Arna suka juya. Yaƙin da musulmi suka ci kenan. Har yau tarihin yana nan rubuce, kafiran duniya har yau sun kasa samun amsa wannan abin. Don haka cikin sahaba akwai masu jera wa ma baddalu tabdila, ba su canza alƙawalin Allah ba. Don haka yan uwa musulmi, ga mu cikin watan Ramadan, wata mai albarka, amma kuma abin ban takaici, watan da ya kamata a ce an samu sauƙi ciki, watan ne ake wahala ko? To gobe zan zo muku da bayanai game da shi wannan watan na Ramadana ɗin. Zan zo muku da addu'o'i don Allah a gwada. Ina rantsuwa da Ubangijin Ƙur'ani, kwayi su Allah ya karɓa, kuma abin da yake so, abin da yake so sai ya gan shi, abin da kake so za ka same shi. Allah ya kai muna rai gobe. Ana gwada mini lokaci tun ɗazu, ga kuma jikin ba wani ƙarfi ke gare shi ba. Insha Allahu ta'ala a yau nan za mu dakata da karatunmu, sai gobe. Na riga na yi alkawalin zan cika, domin na so ya zan mu yi saurin shiga cikin tafsir. Bana za mu yi tafsirin Suratul Isra'ili. To na so mu yi saurin shiga cikin tafsir, duk da yake sai na yi bayanai kan waɗannan khalifofin, saboda akwai abin da Allah ya hangar da ni wanda da yawa ba su hange shi ba. Amma bayan dai na yi, with time mutane za su gani. Zan ɗauki wasu 'yan kwanaki kalilan, amma dai za mu yi saurin fara tafsir, ba kamar yadda muke yi a waɗannan shekarun na baya baya ba, insha Allahu ta'ala. To ba tun da na ɗauki alkawali, gobe kowa ya zo ya ji, zai ji yadda watan Ramadanin yake. In wata buƙata gare ka wadda ka aji, a je ta gobe ka zo saurari karatu, je ka yi, ka gwada ka gani shin abin da nake faɗi gaskiya ne ko ƙarya ne. Sannan alƙawali na shekara ta 2027 yana nan, in na yi ƙarya a cire wannan wuyan nawa. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.